Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan hadithin Annabi alaihi salatu wassalam da Yahudawa suka zo suka yi mishi sallama. Bayan sun mishi sallama, sallama da suka yi mishi ba sallama ce ta gari ba, sun juya harshen su ne daga assalamu alaikum sai suka ce assamu alaik, wai mutuwa ta tabbata a gare ka, hallaka, Allah ya hallakar da kai. Haka suke son su ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, ko kuma haka suka ce ma Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam shi ma ya ce wa alaikum, ya rama ya ce da ku kuma hallaka da taɓewa da taɓarɓarewa ya tabbata a gare ku. Sai Aisha radiyallahu anha ta yi fushi saboda tana ganin sun ci ma annabin Allah mutunci, sai ta ce musu assamu alaikum wa la'anakumullah wa ghadiba alaikum, kuma Allah ya tsine muku, Allah ya hallaka ku, kuma Allah ya fushi da ku. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, sahib al-khuluqil karim, ma'abocin hali mai kyau mai girma, wato annabin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mata mahlan ya Aisha, Aisha ki saurara, ki dan yi haƙuri, ki dakata. Alaiki bin rifq, ina horonki da ki dan tausasa, ki dan yi a hankali, kada ki yi zafi, kada ki yi da sauri. Wa iyaki wal unf aw al fuhsh, ina jan kunninki, ba ki ba al unf, yin abu da ƙarfi ko da gaggawa ko da fushi ko da alfasha, zance mara kyau, tsinuwa, kin tsine musu. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa awalam tasma ma qalu ya Rasulullah, wai baka ji abin da suka ce ba ne? Baka ji abin da suka ce ba ne? Sai ya ce mata awalam tasma'i ma qult, ke ma baki ji amsan da na ba su ba ne? Sai ya ce radattu alaihim fa yustajabu li fihim wa la yustajabu lahum fiyya. Ai na amin au na mayar musu addu'an da suka yi mu, sun ce assalamu alaik, ni ma na cewa alaikum, da irin abin da suka yi mu addu'a ni ma na yi musu, ni Allah tabaraka ta'ala ya karɓi addu'a ta, in ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sai na zage su ba, ba sai na tsine musu ba, saboda inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, su masu imani Allah tabaraka ta'ala yake rama musu. Sun ce assalamu alaik, ni ma na cewa alaikum, hallaka da taɓewa da tabarbarewa ta tabbata a kanka, ni ma na ce a kanku kuma. Allah tabaraka ta'ala tunda yana bin bayan masu imani, yana tare musu, ni Allah ya tare mun kuma ya karɓi addu'a ta a kansu, su kuma duk addu'an da za su yi a kaina Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka ba bukatan sai kin tsine musu, ba bukatan sai kin zage su, haka ma ya isa. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya rawaito shi, an karbo hadisi daga Anas ibn Malik, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mai ma Annabi alaihi wasallam hidima, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana al-fuhshu fi shay'in qattu illa shanahu wal haya'u fi shay'in qattu illa zanahu. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma kana al-fuhshu fi shay'in qattu illa shanahu, alfasha bata taba shiga wani abu ba sai wannan abin ya taɓarɓare, sai wannan abin ya lalace. In dai alfasha za ta haɗu da aikin mutum, za ta shiga wani al'amari cikin al'amuran mutum, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan abin sai ya taɓarɓare ya lalace. Kunya kuma ba za ta taɓa haɗuwa da wani abu ba, walal haya'u fi shay'in illa zanahu, ba za a taɓa samun kunya ta haɗu da wani abu ba sai wannan kunyan ta kyautata wannan abin. Abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake mana bayani, yana mana bayani ne akan abubuwa guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Na farko alfasha. Alfasha in ta shiga cikin wani al'amari, sawun alfasha na aiki ko alfasha na zance, to wannan abin sai ya munana, sai ya lalace. Allah ya gyara ayyukanmu, Allah ya raba mu da alfasha da ta bayyana da alfasha ma da ta ɓuya gaba ɗaya. Walal haya'u fi shay'in illa zanahu. Kunya kuma bata taba shiga wani abu ba sai ta ƙawata wannan abin, ta kyautata wannan abin.
Saboda kunya hali ne mai kyau, saɓanin alfasha. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi umarni da kunya, shi ma yana da kunya, kuma addini yana horo da kunya. Addini baya son mai tsaurin ido, mai busasshen ido, mara kunya. Addini baya son shi. Addini na son mai kunya. Addini nan na kunya ne. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma mutum ne mai kunya, kuma ya ba mu labari kunya bai zuwa da wani abu sai alkhairi. Saboda wata rana Annabi alaihi salatu wasallam yana tafiya a cikin Madina, sai ya ga wani mutum cikin mutanen Madina al'ansar yana ma ɗan uwan shi faɗa akan kunya, yana ma mishi faɗa akan kunya. Saboda wai yadda mutanenmu suke cewa wai idan kunya ta yi yawa to tana lalacewa. A'a, ita kunya ba ta yawa, ita kunya ba ta yawa. Da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin min al-ansar wa huwa ya'idhu akhahu fil haya. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tarar da wani mutumi cikin mutanen Madina yana ma dan uwan shi wa'azi, yana jan kunnin shi, kai ka cika kunya, kunyanka ta yi yawa, ka rage. Annabi alaihi wasallam ya ce da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Ita kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi, ƙyale shi, kunya ba ta yawa, kuma kunya ba za ta taba gadar mutum da asara ko nadama ba. Kunya ba ta haifar ma mutum komai sai alkhairi, sawa'un a wurin mace ne ko a wurin namiji. Kunya abu ne mai kyau, kuma addinin Allah yana ladabtar da mutane, yana kiran mutane zuwa da su lizimci kunya da abin da ya shafi kunya. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wasalam cikin hadithin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa laysa al-mu'min bit-ta'ani wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Al-Imam Ahmad rawaito hadithin nan, kuma hadithi ne ingantacce. Hadithin Abdullah bin Mas'ud ya ce ba mummuni ba ne bit-ta'an, cikin halin mummunai, halin da Allah tabaraka ta'ala yake son bayin su kamanta da shi kuma su nisance waɗansu daga cikin halin da Allah tabaraka ta'ala yake son bayan shi su nisanta, akwai atta'an, mutum ya zama shi aikin shi suka, aibanta abu, ba abin da ya yi mishi. Annabi alaihi salatu wasallam shi to ba mummuni ba ne. Cikakken mummuni ba shi ba suka, ba za ka ji na sukan wasu ba, ba za ka ji na sukan dangantakan wasu ba, ba za ka ji na sukan wata ƙabila ba, ba za ka ji kullum shi aikin shi suka ba. Shi ba abin da ya mishi a rayuwa, in dai ba shi ya yi ba, to sai ya yi observation a kai, sai ya soki abin, sai ya nuna cewa wannan abin bai yi ba. Mummunin gaskiya, mummunin ƙwarai ba za ka same shi da haka ba. Walal la'an, mai yawan zagi, harshen shi bai da tsarki kwata-kwata, zagi iri-iri, fanni-fanni. Annabin Allah ya ce to ba mummunin gaskiya ba ne mai yawan zagi. Ka guji wannan abin. Walal fahish, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka mai alfasha, ba mummunin gari ba ne, ba mummunin ƙwarai ba ne mai yawan alfasha. Walal badhi, da kuma mai yawan zance mara kyau, abubuwan da suka shafi batsa da sauransu. Mummuni baya yawaita batsa, ka gan shi kullum shi dai in dai zai magana sai ya faɗi zance mara kyau, sai ya faɗi zance musamman irin alaƙan da ke tsakanin mata da miji, ya kasance shi kullum harshen shi bai da tsarki, harshen shi datti ne. To wa'innan halayen da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi guda huɗu, cikakken mummuni ba za ka same shi da wa'innan abubuwan ba. Nan za ka lura Annabi alaihi salatu wasallam ya kore imani gaba ɗaya. Ba yana nufin mutum wanda yake wannan ayyukan ya zama kafiri ne ba, ya halatta a kashe shi, kamar yadda wa'insu ƙungiyoyi wanda suke kiran kansu musulmi suke yi. Ayyuka na kaba'irai, ayyuka irin wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya hana, ya faɗi ayyuka ne kaba'irai. Idan ka ji an kore mutum imani da su, ba ana nufin an kore mishi imani ne gaba ɗaya bai da imani ba. Imani ai martabobi ne. Imani akwai aslul iman, Akwai al'imanul wajib, sannan akwai iman mustahab. Malamai suke cewa duk lokacin da kaga a aya ko a hadisi an kore ma wani musulmi imani, ko an kore ma wani mai wani aiki wanda bai kai kafirci ba fa, a kiyaye wannan aikin bai kai kafirci ba, amma mai wannan aikin aka kore mishi imani ko aka sifanta shi da sifan kafirai, to wannan kore imanin ba ana nufin an ɓuɓɓuke mishi imani ne gaba ɗaya ya zama kafiri ba. An kore imani ne na wajibi wanda zai mishi shiga sanadiyan shiga aljanna, ya raba shi da wuta, ya haramta mishi shiga wuta. Amma yana nan yana da asalul iman wanda yake mai da shi musulmi. Shi yasa a Ƙur'ani zaka ji Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, sai Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mutanen ƙauye sun ce mun yi imani, Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, kun dai musulunta. Saboda haka asalul iman shine musulunci kawai zalla. Saboda haka abin da nake son in kawo wannan hadisin, kada ka ce to wanda yake da wa'innan halayen guda huɗu, Allah atta'an, mai yawan suka, mai yawan zagi, mai yawan alfasha, mai yawan batsa, ka ce to kawai ko da ko zai kwana yana sallah ne arni ne. A'a, wa'innan ayyukan sun kore mishi imani ne na wajibi, amma yana nan yana da asalin iman. Haka idan an wasafta musulmi da kafirci akan wani aiki wanda bai kai kafircin ba, aka ce aiki kaza ko mai aiki kaza kafiri ne ko kafirci, na nufin kufur duna kufur, al-kufur al-asghar, wanda zai yi mutum sanadiyan shiga wuta idan Allah bai yafe mishi ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, fada da musulmi, yaƙi da musulmi, musulmi ya yaƙi musulmi, musulmi ya kashe musulmi, musulmi ya dambe da musulmi, shi kuma kafirci ne. Wato ita kafirci tana da shu'ab, tana da dangi dangi dangi. To kai fada da musulmi ko kai dambe da musulmi wani dangi ne cikin dangogin kafirci. Mutum ya fada wani hali cikin halin kafirai, amma ba kafiri ba ne. In kuma ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Ba wai kafiri ne tsantsa wanda ya fita daga addini ya zama kafiri ba, wanda ya halatta a kashe shi. Ba haka addini yake nufi ba. Ya kamata mu gane wannan hadisin, duk da ba darasin da muke yi kenan ba, amma hadisin ya kawo, ya waje ba a yi mutane bayani domin a gane. Saboda haka lokacin da Annabi alaihi salatu ya kore ma masu wa'innan halayen guda huɗu imani, ba ya kore musu imani na gaba ɗaya gaba ɗaya sun zama kafirai tsantsan kafirai yan wuta ba. A'a, ya kore musu imani ne na wajibi da na mustahabbi, wanda da shi ne Allah tabaraka ta'ala zai sa su aljanna kuma ya kare su daga wuta. Sun zama suna da asalin imani wanda idan Allah tabaraka ta'ala bai ji tausayin su ba zai iya sa su a wuta, amma ko an sa su a wuta dai ba za su dawo mu a wuta ba, za a wanke su a dawo da su aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu a cikin aljanna tun a farkon al'amari, kada Allah tabaraka ta'ala ya mana azaba da wuta. Ban gama bayani ba, an mun ishara cewa lokaci yayi. To jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana zama na gaba in Allah ya yarda za mu tashi daga inda muka tsaya. Nan ne nake cewa ko nake ma wato waɗanda suke tsaye a kan gidan wannan TV, Wisal Hausa TV, nake musu addu'an alkhairi. Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi a game da abubuwan da suke gabatar ma musulmi da musulmi a faɗin duniya, kuma Allah ya sanya wa'innan ayyukan da suke yi akan wato sikeli na kyawawan ayyukansu a ran tashi alƙiyama. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.